To yau fa muna ɗauke da zazzafan asirin yadda ake asirin fitar da baƙin iska a gida ko shago ko ofis ko kuma gurin kasuwanci ko kuma a jikin mutum, ya zama na cewar akwai baƙin iska wanda yake takura masa, yana lalata masa al'amura, da ya fara da ya samu wata hanya ta samun buɗi ko kuma ta neman kuɗi, sai ta zo ta toshe, ko kuma ya riƙa tara maƙiya bai san ya aka yi ba. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kuwa fatan alkhairi kamar da ake nuna fatan alkhairi. Daga ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban masu kiran mu suna tura mana saƙonni ta masu biyo mu ta wasu domin ƙarin bayani, musamman na ƙasashen mu na ƙetare kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Najeriya, Algeria, Tanzania, Liberia da sauran ƙasashe da sauran mutane masu neman mu suna saka ma'aikatu. Insha Allah yau muna ɗauke da asirin fitar da baƙin iska ko a jikin mace ko a jikin namiji ko a shago ko kuma a gida ko kuma a wani guri na musamman wanda ya zama na cewa baƙin iska yana takura musu. To insha Allah rabbi, kamar yadda kuka sani, wannan hayaƙi ne ake yin shi da ganyen tumfafiya. Za ku samu ganyen tumfafiya ƙwaya 99. Eh, insha Allah idan kuka samu ganyen tumfafiya ƙwaya 99, kowane ganyen tumfafiya za ku rubuta masa li'ilafi ƙafa uku. Kowane ganyen tumfafiya za ku rubuta li'ilafi ƙafa uku. Idan kuka gama wannan rubutu, insha Allah rabbi za ku shanya wannan ganyen tumfafiya ya bushe. Idan kuka shanya shi ya bushe, za ku daka shi. Idan kuka daka shi ya yi gari, insha Allah rabbi a inda ke da wannan baƙin iska za a je a riƙa yin, a yi hayaƙi da safe, a yi hayaƙi da rana, a yi hayaƙi da daddare. Za a yi haka tsawon kwana 3. Baƙin iska ko a ina yake, duk yadda yake ma takurawa yake matsawa, wannan asiri ne mujarrabin nan take a cikin sauƙi ɓangaren fitar da baƙin iska a guri. In ka riga ka yi wannan asiri, ko na gado ne, sun fita har abada da izinin Allah. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.